لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan darasi namu na tarihin annabawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau za mu tashi darasi na 18 a cikin wannan jeri na bayani akan tarihin annabawa, inda muke kawo abin da ya zo a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingatattu, da abubuwan da aka ruwaito daga Banu Isra'ila wanda ba su zama ƙarya ba, kuma ba su zama sun wato kaucewa ƙa'ida ba. Kuma kowanne muna bayani a ƙarshe, wannan ba mu gan shi Alkur'ani ko hadisi ba, amma irin abin da malaman tafsiri suke ruwaitowa ne daga Banu Isra'ila, kuma yana cikin babin da ake cewa la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. Irin wannan in kun ruwaito, kada ku ce ƙarya ne, kada ku ce gaskiya ne, domin ta yiwa ka ce ƙarya ne kuma ya zama gaskiyan ne, ko ka ce gaskiyan ne ya zama ƙarya ne. Amma abin da ke hannunmu ya ƙaryata shi, wato ma'ana ya zo ya ci karo da abin da yake hannunmu, to wannan an ba mu dama mu watsar da shi, wanda kuma ya daidai an ba mu dama mu karɓa, wanda kuma bai daidai ko ya saba ba, wato ƙarin bayani ne akan wata kisa ko wani labari ko wani bayani, to amana ne bayan mun karanta mu ce wannan irin abin da aka roto daga Banu Isra'ila ne, domin kada wani ya ɗauke shi da mahimmancin gaske har ma kuma ya ɗauka ko Alƙur'ani yake yi ko hadisi ne ya faɗi haka. To bayan mun yi bayani akan 'ya'yan Annabi Adam Habila da Kabila, kamar yadda sunansu ya zo a cikin tafan Banu Isra'ila, cewa ɗaya ya kashe ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Ma'ida aya ta 27 zuwa ta 31, da kuma abin da muka gabatar na bayanin yadda abin ya faru na har ɗayan ya kashe ɗaya, da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Sa'i da Ibn Majah suka rawaito, wanda ke nuna cewa wannan mutum shi ya fara aiwatar da kisan kai a tarihin ɗan adam. Kuma daga nan ne jama'a suka gane ashen an ɓata musu rai ko an dame su ko an cizguna musu ko haka kawai dan sha'awa ko dan reni ko dan rashin sanin ƙimar ɗan adam, mutum ya tashi ya kashe wani. Kuma cewa duk wani laifi da aka yi na kisan kai ba tare da haƙƙi ba, laifin yana komawa, ko kuma akwai shashi ko kaso mai yawa a cikin laifin ga shi wancan ɗan adam na farko wanda ya fara koyawa mutane kisan kai da ta'addanci. To Annabi Adam a cikin zuriyarsa akwai wanda ake kira Shisu, wanda wannan Shisu bai zo a cikin Alkur'ani ba, amma akwai hadisi da ya zo cewa akwai wani Shisu wanda Hamala Ibn Kasir ya ce annabin Allah ne kuma yana cikin zuriyar Annabi Adam. Shi Shisu ba mu da wani dogon bayani a kansa domin ba hadisi ne ingantacce ba na farko, in ma hadisin ya inganta babu wani ƙarin bayani da aka yi dogo a kansa cewa shi Shisu yana cikin wato annabawa waɗanda suke masu tsawon tarihi ko waɗanda za a iya yin dogon bayani a kansu. Kai abin da za mu ce shine dai Malam Ibn Kasir a cikin Albidaya wa Nihaya ya ce Annabi Adam lokacin da ya zo wafati ya yi wasiya zuwa ga ɗansa Shisu, wanda ya ce Shisu ɗin yana nufin hibatullah, wato kamar kyauta ce ta Allah. Kuma Annabi Adam ya sa masa suna da haka saboda an azurta su da shi ne bayan kashe ɗansu wato Habila, lokacin da Kabila kashe Habila. Ha Abu Zar yana faɗa cewa inna Allah anzala mi'ata sahifatin wa arba'a suhufin, Allah saukar da takaddu 104 ala Shisa 50 sahifa, Shisa kaɗai an bashi wato 50 daga ciki. Wanda Malam Muhammad bin Ishaq yake cewa walamma hadarat Adama lil wafatu, lokacin da mutuwa ta zo wa Annabi Adam, Annabi Adam yana dab da zai mutu, ahida ilabnihi Shisin, shine yayi wasiya zuwa ga ɗansa Shithu, wa allamahu sa'atin laili wan nahari, ya sanar da shi awa 24 da yadda ya kamata ya sarrafa wa allamahu ibadati tilka sa'at, kuma ya nuna masa kowane lokaci ga irin ibadar da ake yi, wa alamahu bi wuqu'i tufana ba'da zalika, har ma wai yake gaya masa nan gaba za a yi ruwan tufana ga abin da zai faru. Ana cewa yuqalu inna ansaba bani adam al-yawma kullaha tantahi ila Shith, ana cewa zuriyar mutane yau gaba ɗaya a duniyan nan tana komawa ne zuwa ga ɗan Annabi Adam Shith, shi kuma yana koma zuwa ga Annabi Adam.
Wasa'ir auladi Adam ghairahu in qaradu wa badu, ragowan zuriya annabi Adam kab ta ƙare, sai wacce ta fito ta cikin shi su ita ce duk ta game duniyan nan gaba ɗaya. To wannan labari ne shi yasa Malam Ibn Kasir bayan ya bada shi ƙarshe ya ce wallahu a'lam, Allah shine mafi sani da wannan. To lokacin da walamma tuwafiya Adam alaihi salam, Malam Ibn Kasir ya ce lokacin da aka ɗauki ran annabi Adam, wa kana zalika yawmal juma'a, a ranar juma'a aka ɗauki ran annabi Adam. Ja'arhul mala'ikatu bi hanutin, mala'iku suka zo da turare, wa kafanin suka zo da likafani, min indillahi azza wa jalla min aljanna. An ce turaren da aka sa wa annabi Adam da likafanin da aka binne shi yanki ne ko zani ne aka ɗauko shi a gidan aljanna. Wa azzu fihi ibnahu wa wasiyahu Shisin alayhi salam, har ma suka yi wa ɗansa wanda shi ne babban ɗansa wanda shi wa wasiya, wato suka yi masa ta'aziyya na rasuwar wannan wato abin ɗin nasa. Hamal ibn Ishaq ya kawo wani irin labarai wanda dai ake karanta su daga ji kasan wato ta zo mu ji ta ne. Yace wa kasafati shamsu wal qamaru sab'ata ayyamin bi layalihinna. Wato a wannan rana da annabi Adam ya rasu sai da rana ta yi kusufi kwana 7 da dararen su. Kad qala Abdullah bin Imam Ahmad cewa shi ma zo hadisi yake cewa ya ga wani tsoho a Madina yana magana, sai aka tambaya aka ce waye wannan, sai aka ce Ubay bin Ka'ab ne. Sai ce inna Adama, wanda mun san Ubay bin Ka'ab yana cin waɗanda suka dinga rawaito abubuwa daga Banu Isra'ila. Yace inna Adama lamma hadarathu wafatu, lokacin da wafati ya zo wa annabi Adam, qala li banihi, sai ya ce wa ƴaƴansa, ai baniya inni ashtahi min thimaril janna, kai ni ko yau ina sha'awa, ina marmari, ina kawazucin in ga na samu ɗan itacen gidan aljanna na ci. Fa zahabu yatlubuna lahu, suka je suka dinga nema. A nan aljanna ba yana nufin aljanna ta can sama ba, wato gona kenan. Fastaqabarhumul mala'ikatu, sai mala'iku suka zo suka tari 'ya'yan annabi Adam, wa ma'ahum akfanuhu wa hanutuhu, tare da su akwai likafanin annabi Adam da turaren da za a sa wa annabi Adam in ya koma ga Allah. Wa ma'ahumul fu'usu wal masahi wal makatil, tare da su kuma ga fatanya, ga dundurusu, ga kuma wato gatari na haƙan kabari wato na annabi Adam. Faqalu lahum ya bani Adam, ya ku ‘ya'yan annabi Adam, ma turiduna wa ma tadlubuna, me kuke nufi, ina za ku, me kuke nema? Aw ma turiduna wa aina tadlubuna, me kuke nema kuma ina za ku? Qalu abuna maridun washtaha min thimaril janna, babanmu ne ba shi da lafiya kuma yana sha'awar ya samu ɗan itace a lambu. Faqalu lahum irji'u faqad qudiya qada'u abikum, ku tafi, an riga an gama hukunci akan babanku, ta faru ta ƙare, babanku ya mutu. Faja'u falamma ra'atuhum Hawwa'u arafatuhum, ita Hawwa'u tana ganin mala'iku ta gano waɗannan mala'iku ne. Falaza bi Adam, sai ta koma bayan annabi Adam ta ɓuya. Faqalu ilayki anni fa inni innama utitu min qiblaki, sai ce koma, an zo min ne ta ɓangaren ki. Fa khalli baini wa baina mala'ikati rabbi azza wa jalla, banni da mala'ikun Allah su ɗauki raina. Faqabaduhu wa ghassaluhu wa kaffanuhu wa hannatuhu wa hafaru lahu wa alhaduhu wa sallau alaihi. Da haka mala'iku suka ɗauki ransa, suka yi masa wanka, suka sa likafani, suka sa turare, suka yi masa rami lahadu, suka yi masa sallah. Summa dakhalu qabrahu fa wada'u fi qabrihi, suka shiga kabarin suka sa suka binne shi. Summa hafau alaihi, sannan suka mai da ƙasa a kansa. Summa qalu ya bani adama hazihi sunnatukum, suka ce to ku ‘yan adam kuna ganin annabi Adam an ɗauki ransa, sannan an masa wanka, an masa likafani, an masa sallah, an gina rami, an saka shi a ciki, an binne. To haka ya kamata ku dinga yi, duk wanda ya mutu a cikin ku, ku dinga yi masa haka. Mun ce wancan shi a ɗan adam farko da ya kashe ɗan uwansa, ai bai san yadda zai binne shi ba. Fa ba'asallahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Sai da Allah ya turo wato wani hankaka wanda shi ma ya kashe ɗan uwansa hankaka, ya zo yana tono yana son zai binne gawarsa, sai wancan ɗan adam ya koya daga wancan wato hankaka da ya kashe ɗan uwansa. To me yiwa shi wannan ɗan adam ɗin da ya haka lokacin da ya su kaɗai ne, don haka sauran mutane su ba su san yadda za su yi ba, shi kaɗai ne ya san yadda ya binne ɗan uwansa ta hanyar koyo daga wancan hankaka da ya kashe ɗan uwansa.
Da haka wannan kissa an kawo ta, yace isnaduhu sahihun ilaihi. Wannan kissa ta tabbata daga Ubayy bin Ka'ab ya faɗe ta. To amma shi kuma Ubayy bin Ka'ab wa ya gaya masa? Saboda haka in annabi ne ya gaya masa, kaga ya zama hadisi marfu'i sahihi. In kuma abin da aka rawaito daga Banu Isra'ila ne, to ya zama labarin Banu Isra'ila ne wanda la tukazzibuhum wa la tusaddiquhum. Wanda ma har rawaito daga Abdul Abbas yake cewa kabbaratil mala'ikatu ala adama arba'an, wato mala'iku lokacin da suka wa annabi Adam sallah sun yi masa kabbara guda huɗu. Wa kabbara Abubakar ala Fatimata arba'an, lokacin da sayyidina Abubakar zai wa na Fatima sallah shi ma ya mata kabbara ne guda huɗu. Wa kabbara Umaru ala Abi Bakarin arba'an, haka nan Sayyidina Umar lokacin da zai wa sayyidina Abubakar sallah ya yi kabbara guda huɗu ne. Sannan wa kabbara Suhaibin ala Umar arba'an, Suhaibu da yawa Umar sallah shi ma kabbara huɗu yayi. Qala ibn Asakir wa rawahu ghayruhu an Maimun fa qala an Ibn Umar. Saboda haka wannan shi ma labari ne wanda zaka iya cewa to inda aka yi saɓani, yanzu an kawo mana ruwaya da ke nuna annabi Adam ya yi wasiya zuwa ga ɗansa Shisu, kuma Shisu ɗin nan an ce fassararsa shine wato kyautar Allah, kuma an ce Shisu ɗin nan shine wanda zuriyar annabi Adam ta ci gaba da yaɗo ta hanyarsa. Ragowar 'ya'yan annabi Adam duka zuriyarsu ta ƙare, wanda ya faɗaɗa ya game duniya gaba ɗaya a cikin zuriyarsa shine Shisu. Kuma an ce Shisu nan shine wanda annabi Adam lokacin da zai yi wafati ya wasiya zuwa gare shi, wanda kuma an yi bayanin dalilin wafatin annabi Adam ɗin. An ce ya yi rashin lafiya, ce ‘'ya'yansa su nemo masa ɗan itace na gona ko na lambu zai ci. Sun tafi suka gamu da mala'iku, ina za ku? Babanmu ne ya ce mu nemo masa ɗan itace zai ci. To ai shikenan, ai babanku hukunci ya ƙare a kansa, ta faru ta ƙare. Suna zuwa suka tarar, wato ya gane mala'iku ne, kuma ya ce ku fita ku bani guri da su. Mala'ikun suka ɗauki ransa, suka yi masa wanka, suka yi man likafani, suka fito da shi, suka haƙa masa kabari, suka yi masa sallah, suka binne shi, suka ce wa ‘ya'yansa haka sunna ku kuma haka za ku dinga yi. To a ruwaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa kabbara huɗu mala'iku suka yi, ma'ana kabbara farko wacce ake karanta Fatiha da sura a namu wato koyarwar, kabbara ta biyu a yi salati ga annabi, kabbara ta uku a nema wa shi mamacin gafara, kabbara ta huɗu a nema wa sauran musulmi da suka riga mu gidan gaskiya da waɗanda suke da rai gafara da rahama Allah. To ina aka binne annabi Adam? Mun yi bayani a baya cewa akwai saɓani game da inda aka binne annabi Adam. Da haka Malam Ibn Kathir a cikin Albidaya wa Nihaya ya ce waqtalafu fi mawdu'i dafnihi. Sun yi saɓani, wato su malaman da suke rawaito mana tarihi, a ina aka binne annabi Adam, a ina wato kabarinsa yake. Fal mashhur annahu dufina inda aljabal allazi uhbita alayhi. Yace amma abin da yafi shahara a bakin mutane ko yafi rinjaye shine an binne annabi Adam ne a gindin wannan dutse da ke ƙasar Indiya, wanda a nan ne ake zaton an saukar da annabi Adam zuwa wato duniya, daga sama zuwa duniya. To wannan labari ne wanda kuma har akwai ma yanzu mutane suna ta gayya a gurin, ana zuwa, har akwai gurin da ake cewa ga sawunsa a ƙasar Indiya. Wakila bi jabal Abi Qubais bi Makka. Magana ta biyu kuma an ce an binne annabi Adam ne a gindin dutsen Abi Qubais a nan cikin garin Makka. Kenan saɓanin baya wuce guda biyu, ko dai an binne annabi Adam a ƙasar Indiya a wannan tsibiri inda aka ce na aka fara saukar da shi, ko kuma an binne shi a cikin garin Makka a wajen dutsen Abi Qubais. Wannan shine saɓanin guda biyu, tunda ba wani abu riƙaƙƙe da za ka yi riƙo da shi na tabbas, shi yasa su kansu malaman ba su yanke wani abu guda ɗaya ba. To amma malamin da Kasir ba kawo yake cewa wayu qalu, kuma ana ƙara bayani wanda shi ma baka da tabbas akan ingancinsa, cewa inna Nuhan alayhi salam lamma kana zaman tufana hamalahu huwa wa Hawwa'a fi tabutin fadafanahuma bi Baitul Maqdis. Cewa lokacin da aka gama ruwan tufano, to annabi Nuhu ya zo da wani akwatu babba, ya ɗauki gawar annabi Adam, ya ɗauki gawar Hawwa'u, ya saka su a cikin wannan akwatu, ya ɗauke su daga nan ya kai su can Baitul Maqdis, a nan ya binne su. Hamma Ibnu Jarir ya hakaito warwa Ibnu Asakir an ba'dihim warwa Ibnu Asakir an ba'dihim annahu kana ra'suhu inda Masjid Ibrahim, cewa kansa yana daidai wajen masallacin Annabi Ibrahim ɗin nan, wa rijlahu inda sakharati bi Baitul Maqdis, sannan kafarsa tana daidai wajen wannan wato dutse ko wannan rufi ko wannan toliya ta Baitul Maqdis. Faqad matat ba'dahu Hawa'u bi sanatin wahidatin. Bayan annabi Adam Ya rasu, Hawwa'u shekara 1 ta a bayansa, kamar yadda wannan ruwaya take faɗa ko ta faɗa a cikin wannan. To shekara nawa Annabi Adam ya yi a duniya? Shi ma wannan waktilifa fi miqdari umrihi alaihi salam. Mun gaya muku waɗannan abubuwan da yake ba wani nasi yankakke, shi yasa ake samun saɓani cewa Annabi Adam ga waye wasiya, kun gani shekara nawa yayi a duniya, yaushe ya rasu, a ina aka binne shi, shekarunsa nawa. Ce faqaddamna fil hadisi an Ibn Abbas wa Abi Hurairah marfu'an anna umra uktutuba fil lawhil mahfuz alf sana. An rubuta shekarun Annabi Adam a jikin lawhil mahfuz shekara 1000, wanda wannan wato ya tabbata hadisi cewa shekara 1000 ne. Duk da yake so a cikin Attaura cewa ya rayu ne shekara 930, wato sun rage 70 a cikin wannan lissafi. To wannan dai ba za mu yarda da shi ba, tunda namu ruwayan ta ce 1000, to akan 1000 din za mu tafi. Amma Malam Ata'ul Khurasani yana cewa lamma mata Adamu bakatil khala'iqu alaihi sab'ata ayyami. Wai lokacin da Annabi Adam ya rasu, sai da dukkan halittu suka dinga share kuka har tsawon kwana 7, wanda daga ji wannan kasan ba gaskiya bane, domin ba zai yi a ce Annabi Adam ya rasu duk halittu su ta kuka har kwana 7 ba. Kuma ma ruwaya bata inganta ba. Da ma ta inganta ne sai a ce zai yi, tunda Allah ne ke sa ai kukan ko ya sa ka da ai kuka. Wanda zai adhaka wa abka, shi ke sa mutane su kuka ko su dariya. Shi zai kawo abin da zaka ji daɗi haka ya dariya, kuma a kawo wani abin ya caza maka haka fashe da kuka. To lokacin da Annabi Adam ya koma ga Allah, sai nauye-nauye duka suka koma kan Shisu, wanda mun yi bayanin Shisu da bayanan da aka yi a kansa a hadisin Ibn Hibbana ko Sahihu Ibn Hibbana. Shi ya rawaito bayani game da Shis, cewa Abu Zar yake cewa an saukan masa da takaddu guda 50, ko lokacin da lokacin shi kuma mutuwarsa ta zo ko fatinsa ya zo, shi kuma ya wasiya zuwa ga ɗansa wanda ake kira Anusha, shi ne ya ci gaba da al'amari bayansa. Shi ko bayan ya wuce ya wa ɗansa wasiya mai suna Ƙainanu. Shi ko bayansa ya wasiya zuwa ga ɗansa mai suna Maha La'ilu, shi kuma wanda ainihin sauran ƙasashen Afirka da Farisa da sauransu suke ganin wannan shine ya zama ya yi mulki wanda ya mallaki duniyan nan da wato tsibirinta guda 7, kuma shine wanda ya fara yanke bishiyoyi, shine wanda ya fara gina garuruwa, shine wanda ya fara yin katangu a gari, shine kuma wanda ya fara gina garin Babila, wanda ake ga shine mafi tsohon birni a tarihi. Shi ya gina garin Shusi a cikin Al-Aqsa, shine kuma wanda ya rinjayi Iblisa da rundunarsa ya kore su daga nan suka koma wani yanki daban. Shine kuma wanda ya kashe shaidanu da yawa da aljanu da kuma wato gilan, wato fatalwoyi kace ko kuma wasu 'yan ta'adda. Kuma shine yake da wani babban kambi na sarauta, kuma shi ya fara yi mutane huɗu ba, kuma shi ne ya wata daula da ya shekara 40 yana jagorancinta. Lokacin da shi kuma ya koma ga Allah, akwai ɗansa da ake sira Yardu, aka ce shi ya ci gaba da wato mulki a bayansa, ko ya ci gaba da gudanar da duniya a lokacinsa. Shi ma da wafati ya zo masa, shi ne ya wasiya zuwa ga ɗansa mai suna Khanuka, wanda shi Khanuka ɗin nan shi ne ake kira Annabi Idrisa, wanda za mu zo mu ji bayanin da aka yi. Duk wannan dai bayan an kawo shi gaba ɗaya, Malam Ibn Kasir ya ce wallahu alam. Duk wannan labari ne wanda ba wai Qur'ani ne kawo shi haka kai tsaye ko hadisi ingantattu ba. Kamar yadda muka gaya muku, amana ce, kowane labari aka ciro a faɗin da aka ciro shi. Wannan daga Qur'ani yake ga ayarsa, wannan daga hadisi yake ga ingancinsa ko rashin ingancinsa, wannan kuma labari ne daga Banu Isra'ila wanda la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum, in ba ƙarya ya kunsa ba. To Idrisu, Allah ya ambaci Annabi Idrisa amma bai mana wani dogon bayani ba, domin ayoyin da aka yi a magana Annabi Idrisa cikin Alƙur'ani, Allah ya ce wazkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Ba a wani dogon bayani akan su waye mutanensa, ina aka aika shi, shekara nawa yayi, sun yi imani ba su yi imani ba, halaka su aka yi, wani yanki ne. Kawai Allah ya ce wazkur fil kitabi Idris, ka ambaci Idris a cikin wannan littafi na Alkur'ani, innahu kana siddiqan nabiyya, shi ma mutum ne mai tsananin gaskiya kuma annabi ne na Allah. Sai Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya, mun ɗaukaka shi wato matsayi wanda yake mai girma. Wannan ita ce aya ta 56 zuwa ta 57 a cikin suratu Maryam. To Idris, kamar yadda Malam Ibn Kasir ya ce, fa Idrisu alaihi salam qad athna Allahu alaihi, Allah ya yabi wannan Idrisu din, wa wasafahu bin nubuwati wa siddiqiyya, kuma Allah ya siffanta shi da cewa annabi ne ko mutum ne mai tsananin gaskiya.
To shine wanda a cikin wato nasaba wacce ake kawowa wadda malamai ba su yadda da ingancin wannan nasabar ba, ana kiransa Khanuhu a cikin wannan bayani na amudin nasaba ɗin nan. Kuma da yawa daga cikin malaman nasaba sukan ambace shi, kuma ana cewa shine wa kana awwala bani adama utiyan nubuwa ba'ada adama wa shisin alaihi salam. Har suna cewa shine mutum na uku bayan annabi Adam da annabi Shis, shine na uku wanda aka bashi annabta. Hamal ibn Ishaq yana cewa shine farkon wanda ya fara yin rubutu da alƙalami, wato shine malamin farko da ya fara yin tawada, ya alƙalami, ya allo, ya fara yin rubutu. Wa qad adraka min hayati adama 300 sanatin wa 8 sinina. An ce ya riski shekara 308 daga cikin shekarun annabi Adam. Wato kenan ya ga annabi Adam, sun yi zamani da annabi Adam. A cikin shekara 1000 na annabi Adam, to ya riski 308. To kun ga ashe kenan in wannan ya tabbata, kaga kenan yana cikin 'ya'yan annabi Adam na kusa-kusa wanda kuma aka bashi annabta daga cikin 'ya'yansa. Hamad ibn Ishaq yana cewa wa qad qala ta'ifatun minan nasi, ha wasu malamai suna cewa annahu musharu ilaihi fi hadisi Muawiyah bin Hakam as-Sulami, shine wanda annabi ya nuni a gare shi a hadisin Muawiyah bin Hakam as-Sulami lamma sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil khatt bir ramli, lokacin da ya tambayi manzon Allah game da zane da ake yi wanda ake kiransa ramlu, wato yashi, wanda zaka ga an yi haka, an yi biyu, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi ɗaya, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi biyu, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi biyu, an yi ɗaya, an yi kaza. Kawai an gama wannan dabarun sai kuma a kalle sa a ce to a goge wannan, a shafa wancan, a tura wancan. Ƙarshe sai a yi wani bayani wanda yake da alaƙa da kai cewa abu zai yi ko ba zai yi ba, ko zai yi da wahala ko da sauƙi ko da kaza ko da kaza. To an ce shi ya fara yin wannan, daga baya aka haramta shi. Sai ce innahu kana nabiyyun yakhuttu bihi, wato akwai wani annabi da yake irin wannan zanen. Fa in wafaqa khattuhu fa zaka, in yayi daidai da zanensa wanda baka da tabbas yayi daidan ko bai yi daidan ba, to fa zaka shikenan ka sha. Ka sha ta hanyar wato dacewa da rubutun, amma baka sha ba ta hanyar hukuncin shari'a akan cewa wannan hanyar ba hanya bace wacce ta dace. Dan da ta dace da sai an samu wani sahabi cikin sahabban annabi wanda sana'arsa shine yin wannan zane-zanen da ba da labari. Amma mun ga annabi ya koya sahabbai mafita, in mutum abin duniya ya dame shi, maimakon ya tsaya yana wasu dabaru, ya je ya salatul istikhara raka'a biyu, ya gaya wa Allah bukatarsa kuma ya jira biyan buƙata daga Allah. Da yawa daga cikin wato malamai waɗanda suke na sanin yanayi na zamantakewa suna dangana cewa annabi shi sunan shine ya fara kaza, ya fara kaza, abubuwa da dama sai a dangana a gare shi a ce shine ya fara. Duk kuma mafi yawan su ƙarya ne. Kamar da Malam Ibn Kasir yake cewa da yawa zaka ga ana yi wa manyan mutane ƙarya min al-anbiya, yake cewa wa yakadhibuna alaihi ashiya'a kathira, ana dangana abubuwa waɗanda dukkan su ƙanzan kurege ne, ta giza da ƙoƙi ne zuwa gare shi. Kama kadhabu ala ghairihi min al-anbiya'i wal ulama'i wal hukama'i wal awliya'i. Kamar da dama an saba a yi ƙarya a ce annabi ne ya faɗa, a yi ƙarya a ce Allah ne ya faɗa, a yi ƙarya a ce malam wane ne ya faɗa, a yi ƙarya a ce wali wane ne, ko a ƙirƙiri wata magana mara tushe a dangana wani babban mutum. Wannan ya ce ba sabon abu ba ne, ɗan adam ya saba share ƙarya kuma ya yi manyan mutane ƙarya don ta samu karɓuwa. To da Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya, mun ɗaukaka shi wato matsayi wanda yake maɗaukaki. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Isra'i da Mi'raji, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce shi a sama ta huɗu, sun yi wato kicibis da Annabi Idrisa a sama ta huɗu. Wanda ma ya zo a wata ruwayan cewa wato cewa rafa'ana makanan aliyya ɗin nan, shi ma akwai kissa da malaman tafsiri suke ba mu wanda bata da inganci, cewa annabi Idrisa ne saboda ibadarsa da yawan jajircewarsa sai aka turo mala'ika mutuwa ya kawo masa ziyara. Saboda haka da mala'ikan mutuwa ya zo yake cewa kai waye? Ni mala'ikan mutuwa ne. To masha Allah, barka da zuwa mala'ikan mutuwa, tashi mu je mu dan zagaya. Suka zagaya suka je makabarta. Yace wai ya ake haka kabari ne gashi, ya ake ɗaukar rai ne? Wai sai mala'ika ya ce to dan ɗauki rai na mana ka dan damun da shi. Wai ɗauka damar da shi. To shikenan mu je sama mana. Suka je sama ta ɗaya, ta biyu, har suka je ta bakwai, suka je bakin aljanna. Sai ce mun to dan buɗe mun shiga mana. Sai ce a an ka shiga kaza. Ya ce ai dan ɗanawa zan fito. Wai yana shiga sai ya ki fitowa. Sai mala'ika ya ce ya ka ki fitowa?
Sai ce, a to ba an ce ba a zuwa lahira sai an mutu ba, kuma na mutu, kuma an shiga aljanna ba fitowa, me zai fito da ni? To kaga a nan an nuna kamar wai mala'ikan an masa wayo, wanda kuma ai ba zai yi mala'ika ya ɗauki ran mutum ba da umarnin Allah ba, ko ya tafi da shi sama ba da umarnin Allah ba, ko ya shigar da shi aljanna ba da umarnin Allah ba. Saboda wannan kisa daga jinta ma duk mai hankali ya san ƙarya ce. Ba yadda za a yi a wannan drama ɗin da wannan tatsuniyar kuma a dangana ta ga Allah da manzansa har da mala'iku da annabawa, cewa annabi yana wayo ko kuma mala'ika an masa wayo ko kuma a shirya wannan drama wanda ba gaskiya ba ce, ba haka ya faru ba. Rafana makanan aliyya, annabi ya gan shi a sama ta huɗu, nan ne makanan aliyya. Sai da ya mutu ya je, wasu na cewa a'a, shi ai shi ma kamar Annabi Isa ne da Allah ya ce barrafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi, inni rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru, zan ɗaukaka ka zuwa gare ni. Saboda haka Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi, shi ma ɗaukaka shi zuwa ga Allah. To kafin ya mutu ne ko bayan ya mutu? Wanda wasu na ganin cewa kafin ya rasu ne aka ɗaukaka shi zuwa sama, amma Malam Ibn Kathir ya ce a'a, sai da ya rasu tukuna sannan aka ɗaukaka shi zuwa sama ta huɗu, wanda nan ne Allah yake nufin makanan aliyya, ko kuma makan ɗin darajar da Allah ba shi a nan duniya, domin ba a yi ta'addinsa da ila ba, wanda yake nufin tashi daga wani guri zuwa wani guri, sai aka bar shi a matsayin cewa wato shi ma dai ya samu daraja mai girma, ya samu daraja maɗaukakiya, ya samu ɗaukaka, wanda wannan shine abin da wannan bawan Allah ya samu. To nan za mu tsaya sai a cikin shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.